Ƙungiyar Chelsea za ta yi watsi da duk wani tayin ɗaukar aron ɗan wasa Romelu Lukaku yayin da take neman siyar da shi na dindindin a bazara. Ɗan wasan na ƙasar Belgium ɗin dai ya kawo ƙarshen zaman aronsa da ƙungiyar AS Roma, kuma zai koma ƙungiyar ta Stamford Bridge. Wannan ita ce kakarsa ta biyu da ya yi ba tare da ƙungiyar ta Chelsea ba, bayan da ya yi shekara ɗaya a ƙungiyar Inter Milan. Ƙungiyar Chelsea ta biya fam miliyan 97.5 domin siyan Lukaku a shekarar 2021, amma ya kasa cimma burin da ake son ya cimmawa. Kuma saboda haka aka bar shi ya tafi zaman aro bayan watanni 12 kacal da ya ɗauka a ƙungiyar. Ƙungiyar AC Milan da ƙungiyar Napoli duk suna zawarcin Lukaku, amma suna da ƙarancin kuɗi kuma ba za su iya biyan farashin da ake buƙata ba. Ƙungiyar Napoli ta riga ta naɗa sabon koci, wato Antonio Conte, wanda ya lashe gasar Serie A tare da Lukaku a ƙungiyar ta Inter Milan. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Bayern Munich, ƙungiyar AS Roma haɗe da ƙungiyar Napoli za su iya yin takara tsakaninsu don ɗaukar ɗan wasan gefe na ƙungiyar Juventus Federico Chiesa, in ji jaridar Calcio Mercato. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ta Juventus na son barin sa ya tafi idan har ta samu tayin fam miliyan 40 bayan tattaunawa kan sabon kwantaragin da take son ya ƙara mata ya ci tura. Saboda haka ƙungiyar ta Serie A ta kasa biyan buƙatun da ɗan wasan mai shekaru 26 yake so, kuma an yi imanin kocin ƙungiyar AS Roma Daniel De Rossi yana ganin Federico Chiesa a matsayin abokin wasa na gaba ga ɗan wasa Paulo Dybala. Haka zalika, ana sa ran ƙungiyar Barcelona za ta jira kafin yanke shawara kan makomar ɗan wasan gefe Ansu Fati, cewar jaridar Sport. Rahoton ya ci gaba da cewa duk da cewa ƙungiyar Sevilla na sha'awarsa, amma Barcelona na son ganin ko sabon koci Hansi Flick yana son baiwa ɗan wasan mai shekaru 21 dama a cikin tawagar farko. Ɗan wasan ya buga wasanni 19 na gasar Premier League yayin da yake zaman aro a ƙungiyar Brighton a kakar wasan da ta wuce. Haka zalika, ƙungiyar Chelsea na shirin tunkarar ɗan wasan ƙungiyar Crystal Palace Michael Olise, cewar jaridar Standard. An ruwaito cewa ƙungiyar Chelsea ta sanya ɗan wasan mai shekaru 22 a matsayin ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan da suke so don ƙarfafa ƙungiyar, bayan da a baya suka yi yunƙurin ɗauko shi a bazarar da ta gabata. Rahoton ya ci gaba da cewa an bayyana cewa Michael Olise yana son sauya sheƙa zuwa Stamford Bridge, amma kuma ya fi son komawa kulob ɗin da zai buga gasar zakarun Turai. Ana sa ran ƙungiyar Manchester United za ta yi gogayya da ƙungiyar Chelsea domin ɗaukar ɗan wasan. Crystal Palace na neman tayin aƙalla fam miliyan 60 kafin su yi tunanin rabuwa da shi. Chelsea na shirin fara rabuwa da wasu 'yan wasa daga cikin ƙungiyar kafin su fara duk wata tattaunawa ɗaukar ɗan wasan. Ɗan wasan tsakiya Conor Gallagher da mai tsaron baya Trevoh Chalobah duk suna cikin waɗanda ake alakanta da ficewa daga ƙungiyar. Haka zalika, ƙungiyar Manchester City ba za ta yi sakarcin tunanin barin Julian Alvarez ya bar ƙungiyar a matsayin aro ba, cewar Fabrizio Romano. Amma a halin da ɗan wasan gaban yake ciki shine abin kallo a wannan bazarar, idan aka yi la'akari da burinsa na zama ɗan wasan zaɓin farko, kuma ɗan wasan yana samun sha'awa daga ƙungiyar Atletico Madrid. Jaridar Marca ta ruwaito a farkon wannan makon cewa Atletico Madrid na zawarcin ɗan wasan da ya lashe gasar cin kofin duniya da ƙasar Argentina, yayin da suke ƙoƙarin sake gina 'yan wasan gaba, amma ɗaukar sa aro shine zaɓi ɗaya tilo, domin idan aka yi la'akari da yiwuwar kuɗin ɗaukar sa zai kai kusan fam miliyan 100. Julian Alvarez ya zura ƙwallaye 11 a wasanni 36 da ya buga a ƙungiyar ta Manchester City a bara. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, ɗan wasan gaba na ƙungiyar Real Madrid Alvaro Rodriguez na iya barin ƙungiyar a wannan bazarar, cewa jaridar The Athletic. Matashin ɗan wasan na ƙasar Uruguay Rodriguez mai shekaru 19 ya fara buga ƙungiyarsa ta farko wasa a watan Fabrairun shekarar 2023, inda ya samu yabo daga kocin ƙungiyar Carlo Ancelotti, kuma ya buga wasanni shidda a gasar La Liga ta shekarar 2022 zuwa shekarar 2023. Rodriguez ya fi buga wa ƙungiyar Timbi wasa, inda ya zura ƙwallaye 10 a kakar wasa ta bana, kuma rahoton ya ce yanzu Madrid za ta iya siyar da shi domin yana samun sha'awa daga ƙungiyoyin gasar La Liga. Wani rahoto ya bayyana cewa Barcelona ta yi watsi da zawarcin ɗan wasa Dani Olmo na RB Leipzig bayan an naɗa koci Hansi Flick a matsayin sabon koci. Dani Olmo mai shekaru 36 yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da tsohon koci Xavi Hernandez ke son siya kafin a kore shi a ƙarshen kakar wasa ta bana. Ɗan wasan na ƙasar Sifaniya, wanda a halin yanzu yake shirye-shirye tunkarar gasar Euro ta shekarar 2024, a baya ya kasance ɗan wasan ƙungiyar Barcelona ne kafin daga baya ƙungiyar ta siyar da shi, sai dai rahotannin baya-bayan nan sun ce Barcelona Ba za ta sake siyan Olmo ba duk da cewa tana son ƙarfafa ƙungiyarta a wannan bazarar, kamar yadda shugaban ƙungiyar Joan Laporta ya bayyana a wannan makon. Kuma bayan zuwan Hansi Flick, a yanzu ana danganta kocin da ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar Athletic Club, wato Nico Williams. Haka zalika, ƙungiyar Borussia Dortmund na son siyan ɗan wasa Ian Maatsen na dindindin, amma ba sa son biyan fam miliyan 35 da ƙungiyar Chelsea ke son a biya ta. Ɗan wasan mai shekaru 22 ya koma Dortmund ne a matsayin aro a watan Janairu, kuma ya zama babban memba a ƙungiyar ta Borussia Dortmund, inda ya buga dukkanin wasa daga cikin wasanni bakwai da suka buga a gasar zakarun Turai, wanda suka sha kashi a hannun ƙungiyar Real Madrid a wasan ƙarshe. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, ƙungiyar Barcelona ta ci gaba da zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar Liverpool Luis Diaz, amma gabaki ɗaya yunƙurin na alakantuwa da makomar ɗan wasa Raphinha a ƙungiyar ta Catalonia. Luis Diaz mai shekaru 27 yana da kwantaragi da ƙungiyar Liverpool wanda zai ƙare a shekarar 2027, kuma za a biya maƙudan kuɗaɗe domin ɗaukar sa, wanda a halin yanzu Barcelona ba ta da ikon biya. Kuma shugaban ƙungiyar Joan Laporta ya bayyana a makon da ya gabata cewa ƙungiyar na son siyan ɗan wasan gefe a wannan bazara, kuma tabbas za su iya kai hari ga ɗan wasan na ƙasar Colombia idan Raphinha ya tafi. Raphinha, wanda ya koma ƙungiyar Barcelona da ƙungiyar Leeds United a shekarar 2022, yana samun sha'awa daga ƙungiyoyin gasar Saudi Arabia, kuma Barcelona a shirye take don amsar tayin siyar da ɗan wasan na ƙasar Brazil ɗin, wanda ya zura ƙwallaye 10 tare da taimaka aka zura ƙwallaye 13 a bara. Kuma a halin yanzu ɗan wasan yana farin cikin ci gaba da zama a club ɗin na Catalan, inda shi ma yana da kwantaragin da zai ƙare zuwa shekarar 2027. Haka zalika, wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Barcelona na cikin matsala. A halin da ake ciki, ƙungiyar Barcelona ba za ta iya yin rijistar yawan 'yan wasanta ba kafin kakar wasa mai zuwa. A cewar jaridar The Athletic, manyan ƙungiyoyin Spain dole ne su nemi Euro miliyan 130 domin yin rijistar taurarin 'yan wasansu ba tare da takura ba. Ɗan wasa Inigo Martinez da Vitor Roque a halin yanzu ba za a yi musu rijista ba, yayin da Sergi Roberto da Marcos Alonso su ma ba su da rijista. Yarjejeniyar Gavi tana fuskantar shari'a ita ma. Su kuma ɗan wasan Alejandro Balde, Lamine Yamal, Pau Cubarsi da Hector Fort duk babu yarjejeniyar rijista a kansu, amma za su iya buga wa ƙungiyar wasa a matsayinsu na 'yan wasan timbi na ƙungiyar. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, ɗan wasan gaban ƙungiyar Manchester United Mason Greenwood ya amince ya koma ƙungiyar Juventus. Ɗan wasan ba shi da makoma a Old Trafford, amma ƙungiyoyi da yawa suna zawarcin sa bayan zaman aransa ya kammalu a ƙungiyar ta Getafe. A cewar jaridar Sport, ɗan wasan ya yarda cewa zai koma Italiya, tattaunawar tana kan matakin farko kuma. Ta ɓangaren Juventus na fatan ƙungiyar ta United ta rage farashin da suke nema, yayin da aka yi hasashen cinikin musayar Gleison Bremer za ta shafi ɗan wasa Mason Greenwood ɗin. Haka zalika, rahotanni sun ce Manchester United ta ƙulla maƙarƙashiyar yunƙurin ƙwace yarjejeniyar ƙungiyar Chelsea na siyan Tosin Adarabioyo, amma ɗan wasan mai shekaru 26 ya yanke shawarar ci gaba da kasancewa akan hanyarsa ta komawa ƙungiyar ta Enzo Maresca. A cewar jaridar BBC, United ta yi yunƙurin ƙwace Adarabioyo daga ƙungiyar Chelsea a makare, amma ƙoƙarinsu ya ci tura. Kuma Chelsea na iya godewa ɗan wasan gaba Raheem Sterling, wanda ya yi magana da mai tsaron bayan kafin ya koma yammacin London ɗin a ƙarƙashin gasa mai girma da suka buga wurin ɗaukar ɗan wasan, inda ƙungiyoyi irin su Manchester United, Newcastle United duk suka kasa ɗaukar ɗan wasan, inda ƙungiyar ta Chelsea ita ce ta samu damar ɗaukar ɗan wasan. Haka zalika, Barcelona na mafarkin siyan ɗan wasa Florian Wirtz na ƙungiyar Bayer Leverkusen a shekara mai zuwa, cewar Mundo Deportivo. Wirtz mai shekaru 21 ya kasance ɗaya daga cikin taurarin da suka fi yin fice a kakar wasa ta bana a Jamus, inda ƙungiyarsa ta Bayer Leverkusen ta lashe gasar Bundesliga a karon farko a tarihinta. Rahoton ya bayyana cewa daraktan wasanni na Barcelona Deco babban masoyin ɗan wasan na Jamus ne, duk da cewa ɗaukarsa a bazara ba zai yiwu ba saboda matsalar kuɗi da ƙungiyar ke fuskanta. Florian Wirtz kuma mai yiwuwa ya ci gaba da zama a Leverkusen domin buga gasar zakarun Turai a kakar wasa mai zuwa, sai dai Barcelona na fatan samun ingantuwar kuɗaɗenta a shekara mai zuwa. Idan kuma ta samu damar inganta kuɗin, tabbas za ta gwada neman ɗaukar ɗan wasan Florian Wirtz, duk da cewa sun riga sun san cewa za a kashe kuɗi mai yawa wajen siyan sa. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.
Ball fall for Nasri.